Ce ka ce.
Asali da majalisar dattijan Najeriya ta aminta shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa ya tura dakarun Najeriya ƙasar Benin. Su ma dai gamayyar gwamnoni a Najeriya da dai suka bula suna tabbatar da cewa sun aminta da wannan turi da za a yi wa sojin Najeriya domin tabbatar da kare burbushi na juyin mulki. Sai dai ta jam'iyyar APC tuni ta bula tana su kan lamirin Peter Obi da cefa umarni da jam'iyyar ADC ta bashi na cewa ya faɗi matsayin shi a 2027 fa yana na cewa siyasar shi ta fara bakalniya.
Ganin yadda bikin tarbar gwamnan jihar Taraba zuwa jam'iyyar APC ke ta ƙara samun tasgaro, shi kuwa gwamna Simi Fubara na jihar Rivers Tunakaji ya bayyana ficewarsa a birnin Fatakwal, inda ya ce daga wani rana ya tsallake daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, yayin da shi ma dai an ji gwamna Caleb Mutfwang na jihar Plateau. Wasu rahotanni sun fara bulbular tabbatarwa da duniya cewa nan da 'yan kwanaki ma dai za a karkare dukkanin wasu raɗe-raɗi da ake yi akan komawarsa jam'iyyar APC, da aka ji wata majiya tana mai tabbatar da duniya ce hakan kuma za ta faru ne a 'yan kwanaki nan gaba.
Alkalin ma daga sararin zamanin siyasan gwamnoni a Talata nan ya hage da gwamnonin suka riƙa buga 'yar gala-galan talin da shi kuma Adeleke Oshin ya bar jam'iyyar PDP, amma ya ce Accord Party ya riƙa. A masu ƙungiyar kwadago game suka yi suna gamin gambizan tabbatar cewa matsalolin tsaro da ke shan shaka kifa dole dole za su tada tambotsai na yin zanga-zanga a 17 ga watan Disamba nan ma daman ba a yi matsaya ba.
Akalla dai yanzu sojojin Najeriya kimanin guda 11 ne suka fada komar sojan ƙasar Burkina Faso biyo bayan saukar gaggawa da jirgin su yayi a yankin Bobo da ke kudu maso yammacin ƙasar ta Burkina Faso. To ko me ya faru? Shi kuwa shugaba Tinubu Tunakaji yana faɗawa jami'an tsaro cewa su tabbatar da cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnonin jihohin tarayyar Najeriya domin ganin cewa an daƙile ci gaba da sace jama'a a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4142 tantan. Maganar kai kawo na saba ta juya tan 'yan kwantaragi ne da madayyar da suke kwanta-kwanta wurin kwarfe kuɗaɗen al'ummar Najeriya. Ya gwa hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta da sauran laifuka ta ICPC tana tabbatar cewa yanzu dai ta gano wani sirri da yadda ma'aikatan gwamnati suke haɗuwa da 'yan kwantaragi suna kwarfe kuɗin al'ummar wannan ƙasa. ICPC ta ce ofishin binciken sayan takardu na ma'aikatu da cibiyar gwamnati da aka da procurement. A nan ne fa ake harigido da made ƙara ambula kuɗin kwangilan da wani kwangilan. Akan ninka kuɗin shi da kaso 200 ko ma dai 300 a kashen kashe a yi kashe muraba. Sai dai can kuwa ita a gefe guda hukumar kula da manyan makarantu ta TETFund da ita na tabbatar da cewa ta riga ta yi wani gabjejen tsarin da zai tabbatar da tsare tsaren tsare manyan makarantu a wannan ƙasa, domin dai ba za a bari matsalolin tsaro su rinka yi musu kara kaina ba. A cewar TETFund ɗin, za su yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa tsarin ya tabbatar da tsaron makarantun da ma dai ma'aikata da kuma ɗalibai da ke cikin makarantun. Za kuma yi shi ne bai ɗaya domin tabbatar da ganin cewa an daƙile duk wani yunkuri na kawo ɗaliban barazana. Shi ko a gefe guda Reno Omokrin da shugaba Tinubu ya jefa shi cikin jakadun Najeriya da ya bulla. Yana tabbatar cewa dole in yi karatun tiyatiyar na karanto irin ci gaba da aka samu na tattalin arziki waɗanda za a iya kiransu baiwa ne guda 21. Reno Omokrin da ya ringa karanto sun da ya ce fa an samu ci gaban tattalin arziki ta kowane ɓangare. An samu tsare-tsaren da ke tabbatar da garcewa tattalin arzikin Najeriya ya yi tsayi na mai daka, ya kuma turin batsan da ya zaka dai Najeriyan tana iya gogayya da manyan takwarorinta ƙasashen da a da sun kere mata. Shi ko a gefe guda shugaban ƙungiyar Kiristocin jihar Niger ne Rabaran Bulus Yohana ya bale na tabbatar da cewa ɗaliban makaranta da aka sace a jihar Niger fa wannan sata ba magana ce ta addini ba, magana ne kawai na neman kuɗin diya da 'yan ta'adda suke. Amma dai kar a alakanta shi da addini, babu addini ko ɗaya a cikin shi. Amma a gefe guda maganan fafutukan gwamnatin tarayya ma dai na fatattakan 'yan ta'adda ne da ma dai gurfanar da su da yanke musu hukunci. Ya sanya ministan shari'a Lateef Fagbemi ya na tabbatar da cewa daga shekarar 2017 zuwa wannan lokaci 'yan ta'adda 860 ne aka yanke musu hukunci daban-daban, yanzu aka wasu hukunci na kisa, wasu hukunci na zuwa gidan kaso. Ko bayan wannan alƙalin mamade Lateef Fagbemi ya ce akwai mutum 861 waɗanda su ba a same su da laifi bayan bincike a ƙarshen ƙarshe kuma an sake su. Wannan kauli dai ana yin shi ne ga jami'an gwamnatin Amurkan da suka kawo ziyara, cike da jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills da sakataren Amurka fannin demokaradiyya da karakin bil'adama Rile M. Banis. Haka dai Lateef Fagbemi ya ci gaba da katin tiriyan tiriyan na irin nasarar da aka samu wurin gurfanar da 'yan ta'addan da shi dai wannan. Yana nuna da hali na ba sani ba sabon da gwamnati tarayya take fafutukan tabbatar da shi. Domin tabbatar da cewa ƙasar nan ta tsaya tsayi na mai daka wurin fafutukan tabbatar da sahihancin tsaro.
To sai dai kuma game da wani alkawari da aka ji shi gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno yana yi wa mazauna jihar Borno da suka yi gudun hijira saboda matsalolin rikicin Boko Haram suka tsallake zuwa ƙasar Kamaru, inda aka ji gwamna Babagana Umara Zulum ɗin yana mai shaida musu wani albishir da ya ce duk wanda yake son dawowa zuwa jihar Borno ya ci gaba da zama, zai ba shi ₦500,000. Wannan kuma tabbaci na gwamna Babagana Umara Zulum ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da yake jawabi ga 'yan gudun hijira na sansanin Menao da ke yankin arewacin ƙasar Kamaru. Babagana Umara Zulum ɗin yana mai ƙara tabbatar masa da cewa dukkanin wani ɗan gudun hijira da ya samu ya sulale daga jihar Borno, idan da yare yana da buƙatar dawowa, akwai tsare-tsare na daban wanda ya riga ya shirya musu, ciki kuwa har da tabbatar da ba su kariya, wanda kuma ya ce akwai kuma ta goma shi na ₦500,000 wanda zai turawa kowannensu matuƙar dai yana da buƙatar son dawowa jihar ta Borno.
Ɗan Najeriya da yango gwamna Babagana Umara Zulum na bare barin Borno yana saka alawi ko ma dai awalajen ₦500,000 ga duk ɗan Barnan da yake gudun hijira kamar cewa ya dawo bare barin Barnan. Kaga cewa ya da dariya ya ce, an dai kwata an ga cewa ba su samun 500,000 a kamarin ne ko, da in suna samun abin da ya fi haka ba fa za su dawo ba daɗa. A dai ware makafin kuɗaɗe sanari sinki waɗanda za su sa su ga cewa gwamma kawai su dawo. Amma dai abun kunya ne wannan makalle matan da suka je suka yi wa ƙasar Kamaru. Kawai daga gudun hijira sai kuma su samu wuri su jaɓe. To amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce watakila suna kwatantawa ne cewa in suka dawo ɗin fa ba su da tabbas na cewa tsaro ya samu. Wasu su kuma gidajensu ma ba zai komo musu ba. Kaga zahirin gaskiya dan sun yi zaman dirshan ba za a ga laifinsu ban ji ɗan Najeriya.
Duk can kuwa ganin yadda shi gwamnan jihar Taraba yake ta gaba da baya game da shigewarsa jam'iyyar APC a jihar. Duk jihar Rivers kuwa shi tana aka ji gwamna Simi Fubara ya bulla yana mai tabbatar da duniya cewa ya koma jam'iyyar APC a wannan rana. Dama da ya tuna aka hangi gwamna Simi Fubaran a fadar shugaban kasa, inda suka yi wata tattauna da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Litinin din da ta gabata. Sai kuma gashi a cikin wannan rana ta Talata ya bayyana sanarwar ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Idan ma dai za a iya tunawa, gwamna Simi Fubaran ya fuskanci dakatarwa na tsawon watanni 6 daga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, yayin da daga bisani kuma aka daidaita ya koma kan mukaminsa na gwamna. Wannan da yake ƙara nuna cewa akwai lauje cikin naɗi a komawar gwamna Simi Fubaran zuwa jam'iyyar APC. Shi gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang an ji wata sanarwa tana mai tabbatar da duniya ne cewa nan gaba kaɗan ne ma dai zai karkare dukkanin wata jita-jita da ake yi akan ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC da aka ji cikin wata sanarwa da ta fito ta ƙarƙashin ƙasa tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa tuni ma dai gwamna Caleb Mutfwang ɗin ya shirya tsallakewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, da sanarwar ta ce kuma wannan fita daga jam'iyyar PDP za ta zo ne kafin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Kuma ma dai cikin 'yan kwanaki ne ake sa ran cewa gwamnan zai tsallake daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC da za a yi bikin karɓarsa a wannan ƙasa. Har wa yau kuma an ji wata majiyar tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa bayan da gwamna Caleb Mutfwang ɗin yanke shawara ya kuma tuntuɓi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya rungume shi sun tafi fada shugaban ƙasa domin wani gajeren taro da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan fitarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, da aka ji yana mai ƙara da cewa Caleb Mutfwang ɗin nan ba da daɗewa ba zai zama ɗan jam'iyyar APC a wannan ƙasa.
To sai dai daga zauren majalisar dattijan Najeriya, majalisar ta dai ta na aminta da kokombar shugaba Bola Ahmad Tinubu na tura dakarun Najeriya ƙasar Benin domin kakkaɓe dukkanin sauran kura na yunkurin juyin mulkin da aka so yi wa Patrice Talon, amma ba a samu nasara ba. Kuma dai ƙungiyar gwamnan Najeriya suka amince suna tabbatar da shugaba Bola Ahmad Tinubu cewa irin ɗauki da ka kai wa ƙasar Benin fa ya nuna da ƙarfin kwanjin Najeriya a tsarin tsaro da demokaradiyya. Mun zama jagora a nahiyar Afirka da mun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, a daka abin jinjinawa ne. Shugaban ƙungiyar gwamnan Najeriya, gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara, ya ce da fonan juyin mulki ya tabbata, to babu abin da zai hana Najeriya ta ji a jika sakamakon juyin mulki domin iyaka da take da shi da ƙasar ta Benin. To sai dai daga taro na ƙungiyar tsafin kansilolin jihar Kaduna kuwa bala suka yi suna mika kokombara gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa suna bukatan a biya su kuɗin su na watanni 17 daga 2021 zuwa 2024 na ariyar da kuɗin hutu, kamar yadda gwamnatin jihar Kanan da ba ta taimaki tsafin kansilolin da suka ce dai suna tare da APC da gwamnatin Malam Dr. Uba Sani da a taimaka musu.
Sunana Honorable Awal S. Muhammad, kansila mazaɓar Afaka 2021-2024, kuma shugaban ƙungiyar kansiloli na ƙasa reshen jihar Kaduna 2021-2024. Tun lokacin gwamnatin da ta gabata, lokacin mai girma a marigayi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, a hukumar da ke kula da ƙara albashi da tantancewa da dubawa na ƙasa ta duba, ta tantance, ta ƙara albashin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan hukumar shari'a. Kuma wannan aiki da ta yi an tabbatar da shi a April 2023. To tun daga wannan lokaci har ya kai muka kai ƙarshen tenure, muna bin arrears na wata 17 da sauran arrears mu na severance gratuity ɗinmu wanda ba a bamu ba. Kuma a wannan lokaci akwai ƙananan hukumomi da suka fara biyan wannan kuɗi bayan fitar wannan doka, shine akwai ƙaramar hukumar Giwa, akwai ƙaramar hukumar Soba. Sauran ƙananan hukumomi suna shirye-shiryen biyan wannan kuɗaɗen a wannan lokaci. Shugabanci na ƙungiyar ciyamomi ALGON na jihar Kaduna a wannan lokaci suka dakatar, suka ce a yi haƙuri saboda suna ɗan fuskantar matsaloli na rashin kuɗi. A yanda suka ce, muka yi musu uzuri, muka yi tabin su har zuwa kusan ƙarshen gwamnatin. A ƙarshe ma suka ba mu haƙurin cewa ai ana ta kyauta zaton cewa ƙananan hukumomi kafin mu tafi za a ba su autonomy, cin gashin kansu, to ana ba su dama sai su ci gaba da biyan wannan haƙoƙa. To har Allah ya sa muka kai ƙarshen gwamnatin ba a ba mu wannan haƙoƙin namu ba. A wannan ƙalubalen da muke fuskanta shine, idan ka lura musamman a jihar Kaduna, muna fuskantar ƙalubale akan wannan matsala na rashin biya. Kuma duk abin da zai kare mutuncin jam'iyyar APC muna son shi. Kuma wannan biyan kuɗin a irin wannan lokacin zai ba da ƙarfin gwiwa ga waɗanda ba ma 'ya'yan jam'iyyar APC ba ne su dawo jam'iyyar APC domin ganin adalcin gwamnatin in ta biya da sauransu. To saboda haka muna kira ga mai girma gwamna ya duba ya ji kokenmu a irin tausayi da yake da shi da jinƙai, ya shiga tsakaninmu da hukuma da ke kula da ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna, ya sa a biya mu kuɗinmu cikin gaggawa. Domin duk wanda ka gani a nan shugaba ne, kuma shugaba ba dan baya gwamnati shikenan ya tashi daga shugaba ba. Wannan Wata riga ce Allah ya sa mishi, har ya mutu sunan shi shugaba, kuma da mabiya a bayansa.
Ai in ka duba abin da aka yi a Kano, ai yan kansilolin da aka biya su a Kano kwanan nan, yawancin su yan APC ne, amma da aka biya su suka koma NPP. Saboda haka muna kiran shi mai girma gwamna, Kebbi ma an biya, muna kiran shi mai girma gwamna, gwamna mai tausayi, ya dubi kansilolin nan. A cikin su akwai yan PDP, akwai ma wanda ma suka tafi ADC. Yau ina tabbatar maka in gwamna ya biya kuɗaɗen nan gaba da su zama APC. Kaduna State gaba ɗaya ta zama APC. So muna kiran gwamna ya tausaya mana, ya juya ya kalle mu, saboda muna da mabiya da yawa baya, kuma shi ne zai gyara siyasar shi a Kaduna State.
Na Honorable Awawa Abdullahi, kansila Unguwan Juma, Majority Leader, ex kansila. Kokenmu dai ga mai girma gwamna, gwamnanmu mai adalci, Dr. Malam Uba Sani, muna mai koke kuma muna mai roƙo akan wannan hidima namu na councilors, ex councilors, wanda muna neman haƙoƙinmu a wajensu. Muna roƙonsu da Allah su duba a bisa wannan yanayi da muke ciki. Kowa ya san yadda ake ciki, kuma shi yasa muka fitar da wannan meetings don mu yi, ba don wani cin zarafi ba, ba kuma don mu wulaƙanta kowa ba, ba kuma wani ne ya aiko mu ba. Mu ne muka tausaya wa kanmu, muka ga yadda ake cikin al'amura na rayuwar nan, so muka ga ya kamata mu yi musu adalci, shi yasa muka fito musu a haka. Don Allah da Annabi a yi mana iyakan ƙoƙari a ba mu arrears ɗinmu da sauran abubuwan da ya dace namu haƙƙinmu a wannan gwamnati. Kuma na san gwamnati ne mai adalci, kuma na san zai iya, shi yasa muka fitar da wannan tsari a taimaka mana a bamu.
Wasu daga cikin ƙungiyar tsafin kansilolin jihar Kaduna kenan suke mika kokwabar su ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa watanni 17 kenan kuɗaɗen sun ariya da kuɗin hutu fa bai zo hannunsu ba da ya kamata a taimaka a tama musu. Kamar yadda gwamnatin jihar Kanan da ba ta taimaki tsafin kansilolin da ta warware matsalolinsu daban-daban. Su kuwa al'ummar unguwannin Dambo da Kaci da unguwan Mangu, maza da mata ne da suka ba da suna yabawa Iyan Zazzau Dr. Abbas Tajuddin bisa kayan tagomashi da aka ba su da suka haɗa da kekunan ɗinki, firij da kayan noman rani da tarakta, da suka ce babu abin da fa za su yi wa jam'iyyar APC sai rama biki a 2027.
Sunana Honorable Isiyaku Talatu, tsohon kansila na gunduman Dambo kuma chairman na APC na gunduman Dambo. Muna ma Allah godiya da Allah ya ƙara nuna mana wannan lokaci da mutanen gunduman Dambo suka ƙara samun ruwan tagomashi daga mai girma spika. Kuma wannan tagomashi ba yau aka fara ba, ba jiya ba, din bai san farko kuma ba zai zama karke ba, saboda mai girma spika tun daga lokacin da ya samu shugabanci 2011 zuwa yau, mu ba abin da za mu ce mishi a wannan gunduma na mai albarka sai dai godiya. Ko ba komi, duk abubuwan da muke iya faɗi a baya na maganan abin da ake nufi da siyasa shine a samu ci gaba. Abin da ake nufi da ci gaba shine raya ƙasa da kuma gina al'umma. To mu duka mai girma spika ya riga ma ya wuce wannan wurin. A zaman shi spika a yau tsawon shekara 2, abubuwan da ya mana wallahi ba zai misaltu ba. A baya dai mun ta misalta, amma yanzu ba zai misaltu ba. Amma yanzu dalilin da ya samu ga mun kira wannan gagarumin walima a gidana tare da shugabannin jam'iyya da shugabannin kungiyoyi, mun zo ne mu nuna godiyanmu ga Allah da ya ba mu dama an yi zaɓuɓɓuka ya wuce nashi, an zo an yi by election. Kai kanka ka zo ka fira da mu a wurin zaɓe, ka ga irin abin da ya gudana ga talakawa, musamman a reshen dakacin nan namu da kai muka fira a bakin akwatu, wanda kaga irin jihadin da mata suka nuna da soyayya. To ba wani abu ya nuna haka ba, irin soyayya da mai girma speaker ke mana da jin kanmu da kuma iyalanmu da kannanmu da yayyinmu da kuma mutanen gari, wanda a yanzu haka ɗan nan su kan sauran jam'iyyu mu har ma mukan ce musu ma lai ba katin jam'iyya ne. Yanzu haka nan katin jam'iyya yanzu a kawo guda 500, wallahi ina da rijista wanda ana jira na ne in baya.
Michael Haruna, Anguwan Mangu. Ni ne chairman na Anguwan Mangu Youth Development Association. Muna miƙa godiyarmu ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yadda ya ba mu jagora na gari, wato shi Tajuddin Abbas Iyan Zazzau. Wannan dama wanda ya bayar, muna farin ciki da godiya bisa ga abubuwan alheri yanda shi Iya yake mana a wannan ƙaramar hukuma ta Zaria tare da sauran ƙananan hukumomi wanda ba za mu iya lissaftawa ba.
Me ya zo ku a ɓangaren ku a yanzu haka?
Da farko zan fara cewa godiya nake domin Iya bai nuna bambanci a game da mulkin shi ba. Yana yi da Kristoci, yana yi da masallata, da kuma waɗanda ma ba su da addini ma, duk ya haɗa ya rungume sun zama nashi.
A matsayina na shugaban ƙungiyar Mangu Youth Development Association, an ba mu tarakto sabuwa tar a ledanta wanda shike a aljihuna ga ki ɗinta. Sa'ilin nan ya ba mu keken napep wanda shike na ɗaukan kaya, shi ma sabo tar a leda, ga kiɗin nan a hannuna. Bayan wannan akwai injin casar masara wanda ya ba mu, kuma muna godiya da sauran wasu kayayyaki da injin ban ruwa da wasu kayayyaki da ba za mu iya lissaftawa ba.
Sunana Dayatu Ahmad, na fito daga gunduman Dambo, zone ɗin Dakace. Ni ce shugaban ƙungiyoyi na gunduman Dambo gaba ɗaya. Ina ma mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da gwamna Uba Sani da mai girma mu na Najeriya da ciyaman ɗinmu Ahmad Jamilu Jaga. Allah mun gode maka, muna ta kira, muna ta kira, a tuna da mata, a tuna da mata. To wannan karan Allah ya taimaka an tuna da mata. Ni a matsayina na shugaban mata, abin da aka bani in raba ma mata, an bani firiza 10, an bani injina 10, an bani keken ɗinki indostara. Na yaba ma mata, na raba ma matan gunduman Dambo, sun yaba, sun yi godiya.
Wasu al'ummomin anguwannin Dambo da Kace da ma dai anguwan Mangu, maza da mata kenan suka tattara. Suna jinjina Iyan Zazzau Dr. Abbas Tajudeen da suka ce kayayyakin more roman demokaradiyya da ya raba da suka haɗa da kekunan ɗinki, firij da kayan noman rani da tarakta fa ya zo hannunsu. Kuma babu abin da suke shirin illa 2027 su rama biki na zaɓin jam'iyyar APC. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan ƙasa kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tuna ne yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan aka yi la'akari da hali da talakawan ke ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau zan yi open letter ne ga mai girma tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i akan kurakuran da aka tafka a baya shine creating. So yanzu wannan shine last opportunity da ya rage mishi. In yayi wannan to shikenan an gama. In ana maganan takarar gwamna ne a jam'iyyarsu ta ADC, so wallahi a matasa masu jini a jika, in bai ɗauko Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau ba, to ya ije maganan ma cewa za su ci zaɓe. In na yi ƙarya a rubuta a ije. Idan kuma a dattawa ne, so a ɗauko Bashir Sa'idu, ko da baya so a yi mishi dole, saboda ba kan shi zai kalla ba, jihar Kaduna da al'ummar jihar Kaduna da yanayin da suke ciki. In kuma ba a ɗauko nan mutum biyun ba a maganan dattawa ko kuma maganan matasa, to Malam Nasiru ya ije maganan cin zaɓe da leaders na fatin nan su ije maganan cin zaɓe a wannan jam'iyyar. Gaskiya in ta zo ko yaya ka faɗe ta, ko me za a ce a ce, yaban mai yabo kar ya tsaya a gaban ka, sukan mai suka kar ya tsaya a gaban ka. Kamar yau ne abin da muke faɗa cewa National Assembly sun zama rubber stamp. Yanzu gashi yau Senator Dixon from Bayelsa ya tsaya a gaban Akpabio, an samu clash. Da ya ga abubuwan da ya karanta request na Mr. President Bola Ahmed Tinubu GCFR, ya stopping din shi saboda kawai sun zama kawai rubber stamp din da an kawo sai dai su stamping. Yanzu babban abin kunya a ce wai gwamnoni, sanatoci, House of Representatives wai suna maganan kuɗi kuɗi, shugaban ƙasa ya ba su kuɗi, dole su rinka decamping suna komawa wajen shi maganan kuɗi. A gaban kowa a bayyana take, ga yana a social media ko ina kowa ya gani. Gwamna Bago na Niger ya ce Alhaji dole sanatoci da 'yan majalisu da gwamnoni su rinka dawowa APC, in ba a yi Tinubu ma wa za a yi? Wani shugaban ƙasa ne yake raba masu kuɗi irin wanda Tinubu yake raba musu? Don haka shi a naɗa shi ma shi zai yi DG campaign na Tinubu. Abin da ya faɗa kenan a gaban kowa, ba kunya. Su ma duka 'yan majalisu abin da suke faɗa kenan. To abin da ba ku sani ba shine APC ba ta ba da mulki, PDP ba ta ba da mulki, ADC ba ta ba da mulki, PRP ba ta ba da mulki ko APGA. Mai ba da mulkin dai shine Rabbil Izzati. Mu nema wajen Allah. Su takaman su sun riƙe naira, sun fi ƙarfin biɗan alfarma. So wanda suke nema ga Allah ai sun fi su. Sai a ce maka wai gwamnati gwamnati ne. Eh, mun ji gwamnati gwamnati ne, wannan gaskiya ne. Allah shi kuma Allah ne. To sai a bambance mana, shin da gwamnati da Allah wa ke gaba? Allah shi ya ara muku mulkin nan, kun sani. In ma ba ku sani ba za ku sani. Allah rayayye ne.
So wannan duk abubuwan da muke ciki is a test. In muka yi haƙuri zai wuce, lokaci ne. Yanzu kullum ana magana ana cikin economy recession, ana kaza ana kaza. A wannan recession da ake ciki a ƙasar nan, ka je ka kalla motocin da suke hawa tun daga president zuwa National Assembly da governors. Ba za su hau wata mota ba sai wanda suka tabbatar the world most expensive cars suke using. In an zo maganan albashin mutane da haƙoƙin mutane da kwangiloli, ana cikin recession duk duniya ne, ba Najeriya ba ne kadai. So Fir'auna ya zo ya wuce. Fir'auna har hana sallah ya yi masu Annabi Musa. Allah ya mishi wahayi ya ce mishi waje alu biyu takun qiblatan wa aqimus salah. Ce su je su yi sallah a gidajensu. Suka zo suka yi hijira ma za su bar ƙasan gaba ɗaya, ya bi su da kanshi, ba wai saƙo ya tura su Hamana ba, a'a, da kanshi ya tafi in person. Mutanen Annabi Musa suna gashi nan zai kamo mu, zai kamo mu. Annabi Musa ya ce Allah zai tsiratar da shi. Bayan Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanen shi, Fir'auna ya shiga tsakiyar ruwa. Ya Allah ya da shi. Daman Allah ya yi ma Annabi Musa alƙawari zai hallakar da Fir'auna, kuma ya hallakar da shi. Amma da ya yi addu'an Allah ya harkar da Fir'auna da mulkin shi da dukiyar shi, sai da aka shekara 40 ya hallakar da Fir'auna. To duk wani azzalimi ya jira lokacin shi. Da ya shiga ruwa, ruwa ta ce shi, Fir'auna ya ce ya yi imani da Allah Annabi Musa da Haruna. Shine Allah ya ce mishi al'ana, yanzu ne. To wallahi tallahi duka mu taru mu tuba mu koma ga Allah, mai ma talakawa, mai ma ƙasa, mai ma al'umma adalci, shine kadai za mu tsira. Assalamu alaikum.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitaken talakawa na Bul Ubala Salman Tura kenan. Yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
Duk can kuwa akalla dai sojojin Najeriya guda 11 ne a halin yanzu aka ji wata sanarwa ta bulla tana mai tabbatar da duniya cewa sun shiga koma ta gwamnatin soja ta ƙasar Burkina Faso, biyo bayan wani saukar gaggawa da jirgin su yayi a ƙasar ta Burkina Faso a yankin Bobo Dioulasso na kudu maso yammacin ƙasar ta Burkina Faso. Wannan da ya sanarwa tana mai tabbatuwa ne cikin wani saƙo da babban mai sharhi akan matsalolin tsaro Brand Grand ya bulle yana tabbatar da duniya a shafinsa na X, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya cewa jirgin dai na sojojin Najeriya ya keto sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso biyo bayan sauka a yankin kudu maso yammacin Burkina Faso. Jami'an rundunar soji na gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso suka yi a tara a taran tattara su. Wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa ta gargaɗi gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa duk wani jirgin sama da ya gangancin gangarowa zuwa ƙasar ta Burkina Faso ba tare da izinin ta ba, to dole ne za ta yi a tara a taran tattara shi. Wannan dai yana zuwa ne bayan da gwamnatin Najeriya ta tura jiragen samanta zuwa jamhuriyar Benin domin daƙile yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Benin ɗin, da aka ce tuni ma dai jami'an rundunar soji na ƙasar Benin ɗin sun yi yunkurin kifar da gwamnatin demokuraɗiyya, wanda kuma hakan ne ya janyo jirgin sojojin Najeriya da ya ƙetaro zuwa ƙasar ta Burkina Faso ya kuma dira a ƙasar Burkina Faso, wanda wannan ne ya sanya jami'an soji na ƙasar Burkina Faso da suka yi ido biyu da jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya nan take suka yi a tara a taran tattara su. A gefe guda kuwa shi tuna aka ji shugaba Bola Ahmad Tinubu yana mai ci gaba da tabbatar da hukumomin tsaro cewa ci gaba da a tara a taran tattara al'ummar Najeriya da ake yi fa ya isaka, dole ne su tabbatar da cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da su da gwamnonin jihohin tarayyar Najeriya don ganin cewa an daƙile dukkanin ci gaba da ɗaukan al'ummar wannan ƙasa. Wannan dai umarni na shugaba Bola Ahmad Tinubu na zuwa ne biyo bayan sako 'yan makarantar nan guda 100 na cocin Katolika ta jihar Neja, wanda har ma aka je cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga yana mai tabbatar da duniya cewa jami'an tsaro su gaggauta kwato waɗancan ragowar mutane 115 ɗin da suka haɗa da malamai da kuma ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Yana mai ƙara da cewa sanarwar shugaba Tinubu ta tabbatar da cewa iyaye su kwantar da hankalinsu domin da gwamnatocin jihohin tarayyar Najeriya za su yi dukkanin mai yiwuwa da su da jami'an tsaro wajen ganin cewa an sako 'yan makarantar sun dawo cikin kwanciyar hankali. Dama dai kuma tana aka ji wata sanarwa tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wata ganawar sirri da gwamnoni guda shida da aka zaɓa a jam'iyyar APC, waɗanda sanarwa bata fayyace manufar taron da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gayyaci waɗannan gwamnoni guda shidan da suka kangame ƙofa a fadar shugaban ƙasar da ke birnin Abuja.
Har wayo kuma babu ɗaya daga cikin ma'aikatan fadar shugaban ƙasar da ya bada ba'asi akan dalilin da ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kira waɗannan gwamnoni guda shidan na jam'iyyar APC ya gangame ƙofa da su domin gudanar da taro. Sai kuma masu hasashe akan babban dalilin da ya sanya aka gangame kofan da shugaban ƙasa da waɗancan gwamnoni guda shidan da wasu daga cikin 'yan Najeriya suka ce yana da alaka da matsalolin tsaron da ake fuskanta a wannan ƙasa. Dama da ya cikin gwamnonin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya kira taron gani da su a birnin Abuja sun hada da gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi da na jihar Edo Monday Okpebholo, sai na jihar Ekiti Biodun Oyebanji, da na jihar Kogi Usman Ododo, sai na jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto, da na jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya tattara su a birnin Abuja.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu arwa kwarkwar na cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa daga Hamza mai ɗaukan hoto tsibirin Iya ya ce Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron nan a Najeriya. Sakonmu na gaba kuwa ya ce salama an ce ka ce Allah ya kawo mana ƙarshen gwamnatin jam'iyyar APC domin ta sa mu cikin damuwar matsalar tsaro. Sako daga Hamza da Abba ‘'ya'yan Alhaji Dan Gudu Madakin Kwaba. An ce ka ce ku ci gaba da tunatar da masu madafan iko, mu ba sauyin sheƙa ne ya dame mu ba, ayyukan ci gaba muke so. Sako daga Idi Jaha Karta Bakura mazaɓar garin Gwanki cikin ƙaramar hukumar Suba. Siraja Ayi Gada Nasaru ya ce talakawan ƙaramar hukumar Kubau ba su san daɗin gwamnati ba saboda ba abin da take musu. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke mikirgiya kamar da fiko ne kamata sun cewa ɗaya musu da kwanakin nasu ya kama da fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki su dawo 537 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran kudawa gida ba tsigo su da kamar da fiko ba. Mutuwa ba ta zo ta gabaran sa da ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsaye hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu ake. Za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisayin azurwa da bolan tina baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake hwaiwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda dirmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirya shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.